Kai wallahi bari in faɗa ma, na gaji da zama gidan ga babu abinci. Yau kwanan mu 7 ba mu aza abinci gidan nan ba. Ka je ka samo mana abincin da za mu ci, ko wallahi ka sake ni in huta. Dama dai ka san auren dole na an kai mana.
Haba, haba Ladidi, kin san fa ke ce rayuwata. Ke ce manjagaran da yake kwashe gwatar zuciyata. Ke ce akuyar da take lashe kasarin da yake cikin zuciyata. Haba Ladidi na, bari na fita na yi 'yar buga-buga.
Haba my love, ki yi shiru mana, mai dankalin turawa na. Sunanki kawai ya isa isar da saƙon so a gare ni. Ki sani ke ce farin cikin rayuwata. Bye, bye. Inna lillahi, me nake gani? Ina kuɗin nawa suke?
Malam, nawa kuke sai da sa'in shinkafa?
Ɗangwata 2000, Bahausa 1500.
To yanzu ina so ka auna min Bahausa mudu 10.
Ga ta nan na auna.
A'a, subhanallah. Ya ban ji kuɗin ba? Yau ko akwai zarfa, an sace min kuɗi? Sata gidan ɓarawo rance ne.
Ɗan Fulani, me ya faru kake kuka?
Haka kawai mutane ba su iya zuwa su yi abu da kansu. Sai ka je ka yi abu kawai su zo su yi maka abu. Allah ya isa.
To masoyanmu masu kallon shirye-shirye.
Yau ne za a kawo lefen ɗiyata, kai kai, yau ne za a kawo lefen ɗiyata, kai bari na je na gayyato manyan mutane da abokan arziki. Na san motocin da za a kawo ko sun yi ƙaranci su kai mota 30.
Kaga daga nan zan ƙara matsayi, duk inda na bi sai a dinga nuna ni ana faɗin shi na wanda aka kawo lefen ɗiya ta mota 30.
Assalamu alaikum, da Allah zuwa anjima ina gayyatar ku gidana don yau ne za a kawo lefen ɗiyata.
Ɗan Fulani, yau ne za a kawo lefen, to insha Allah za mu je.
Kar ku manta fa ku zo saboda lefen ba na yara ba ne, kusan mota 500 za a kawo wa.
Ɗan Fulani, mota 500 fa kace? A'a, lallai laifin ba na yara ba ne, in Allah yadda za mu zo.
Baba, ina ka je gashi an kawo kuma baka nan? An kawo lefe, motar sun kai 30 ko? Kai dai baba ka yi sauri ka zo. To to, ga nan tafi.
Jangwado, yanzu yanzu gana na ga an kawo lefen yarka.
Ya an kai ban ga motocin lefen ba?
Baba maso, gashi nan.
Shin na ce ina kayan suke?
Wallahi baba, ga sunan cikin jikan nan. Sai dai a yi haƙuri da su don wallahi kayan ba su da yawa.
Kai Jangwado, zo nan. Sun nake in baka saƙon sayan kayan provision a shagon Mamman Bukar Benishek Ventures, yana nan a Ramat Shopping Complex, Maiduguri, shago mai namba 39. Gaba ɗaya a Maiduguri babu shahararren waje da ake sai da kayan provision akan farashi mai sauƙi. Suna sai da rice 'yar kamfani 37,000, suna sai da spaghetti 'yar gida 7,500, 'yar waje kuma 9,000, inda suke sai da macaroni 'yar gida 8,000, ta waje kuma 11,000. Suna sai da fulawa da indomie da suga da magi.
Da onga da gishiri da fulawa, kai har da kayan provision irin su madara, Bournvita, Milo, Bama, sabulun wanki da na wanka da cornflakes da Pampers da sauransu. Aradu Allah, duk ka kuskura ka je wani wuri ba wajen nan ba, sai na ci ƙaniyarka. Karɓi wannan takardar, idan ka je ka faɗa masa abin da zai baka. Ga kuɗin nan ka ɗauka.
Kai kai kai, yau na taki sa'a. Yau wace rana Dikko ya aike ni yin sayayya. Bari in gani ko zan iya yin wata 'yar cuwa-cuwa a cikin kuɗin nan. Don Allah mai gida, nan ne shagon Mamman Bukar Beneshek?
Eh, nan ne, me za a baka?
Aiko ni aka yi. Don Allah nawa kuke sai da rice 'yar kamfani?
37,000 ne muke sayarwa.
To nawa kuke sai da supageti 'yar gida da ta waje?
Supageti 'yar gida 7,500, 'yar waje kuma 9,000.
A'a, to nawa kuke sai da makaroni 'yar gida da ta waje?
Makaroni 'yar gida 8,000, 'yar waje kuma 11,000.
Kai, amma wallahi Dikko akwai son kuɗi. A ce wai duk cikin sayayyar nan ko sisi bai ƙara ba, gaskiya Dikko ya kai ƙaton tsuye. To ka bani duk abubuwan nan da na faɗa ma, sannan ka haɗa min da madara da Milo da fulawa da Bournvita da suga da Maggi da onga da gishiri, ka haɗa min da Bama da sabulun wanki da na wanka, ka haɗa min da cornflakes har da Pampers. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A'a, aradu wallahi ban ji kuɗin nan ba. Ashe ban ga ta zama ba.
To kai ɗan Fulani, yanzu ya za ka yi?
Kai ni ne fa Jangwado. Aradu Allah na san yadda zan yi. Yallaɓai, don Allah wata nasifa nake son ka yi min.
Faɗo ta, ina ji.
Yallaɓai, wallahi babana ne ya aike ni in yi masa sayayya. Ko da na je aka haɗa min kayan da zan siya. Ko da na lalaba aljihuna sai na ji babu ko sisi, kuɗin sun ɓace. Shine na yanke shawarar in samu wani bawan Allah in bashi sanda don ya duke ni inda ba zan mutu ba. Kaga idan na je gida sai in ce 'yan fashi ne suka tare ni suka buge ni suka karɓi kuɗin.
Ok, to yayi ɗan Fulani, ba damuwa.
Jangodo, me ya faru da kai?
Wallahi baba, akan hanya ne ina cikin tafiya na haɗu da 'yan fashi suka duke ni suka karɓe kuɗin.
Jangodo, wani kuɗi kuma? Kuɗin da ka manta da su a nan? To, masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, idan har kuna buƙatar kayan provision akan farashi mai sauƙi, to ku garzaya. Mamman Bukar Beneshek yana nan a Ramat Shopping Complex, Maiduguri, a shago mai namba 39. Kar ku bari a baku labari. Mun gode. To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.
Rayuwa tana buƙatar tunani. Abubuwa guda biyu ne matuƙar mutum ya fahimce su ba zai wahala ba a rayuwa. Na ɗaya shine arzikinka. Arzikinka waninka ba zai ci maka ba. Duk inda kake sai arzikinka ya biyo ka. Saboda haka babu buƙatar ka hana kanka sukuni akan abin da Allah bai ƙaddara maka ba. Na biyu shine aikinka. Aikinka babu wanda zai yi maka. Saboda haka ka dage wajen yi wa Allah biyayya. Domin Allah ba zai baka sakamakon abin da baka aikata ba. A rayuwa kowa ta kanshi yake yi. Yi ƙoƙari ka aikata abin da zai amfane ka duniya da lahira. Ya Allah ka ba mu dama da ikon aikata alkhairi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.